Maraba da zuwa tashar Action Hausa TV, mai kawo muku labarai daga masana'antar Kannywood, mai shirya fina-finai da harshen Hausa. A yau ma ta kawo muku wata tambaya da aka wa sarkin masana'antar, wato Ali Nuhu, inda ta girgiza mutane wanda suke tsofaffin jarumai. So da dama dai an sha yi wa jarumai tambayoyi da suke girgiza su, ko kuma wata tambayar ka ga ba a ba da amsarta a daidai ba. Babban jarumin nan wanda aka fi sani da Momo ya tambayi Ali Nuhu tambaya ce wacce take kowa yana so ya ji meye dalilin da ya sa. So da yawa dai jarumi Momo yana yawan tambayar jarumai tambaya wacce za ta zame musu sarƙaƙƙiya in dai har kai rashin sa'a babu amsa. Ko da a kwanakin baya dai ya tambayi wasu jarumai inda garin ba da amsa kuma sai su juya wani wajen. Wannan ya sa suka sake haɗuwa a irin wannan tambayar da ake yi a gidan TV na Arewa 24, inda shi mai tambayar yake tambayarsa cewa: Menene ya sa manya-manyan jarumai ba sa kaucewa su bar ƙananu su taso su yi rawar gaban hantsi? Wannan ce tambayar da aka yi wa Ali Nuhu, inda shi kuma Ali Nuhu ya amsa da cewar ai masana'antar Kannywood masana'anta ce wacce take da faɗi, don kuwa a cikin masana'antar akwai wanda suke fitowa da tsofaffi, wasu kuma suke fitowa a yara, wanda ya dace da gurin shi ake ɗauka a saka. Sannan kuma kowa ya fito ne nema, in aka kira ka kuma bai dace a ce ka ce ba za ka zo kai aiki ba. Inda ya sake tambayar sarkin masana'antar wato Ali Nuhu yake cewa kuma an gani kun kanainaye masana'antar, inda sau da dama wasu suna son za su yi fim ɗin ba su samu dama ba. Nan ma Ali Nuhu ya sake ba shi amsa da cewa ai duk wanda kaga ya zama jarumi in dai ya ƙoƙari, wanda ma bai zama ba to lallai zai iya zama babban jarumi. Wannan dai tambayoyi suna zuwa ne daga tashar Arewa 24 tare da Momo da Ali Nuhu. Tambayar da ta sa manya-manyan jarumai suke ganin in su aka yi wa wannan tambaya me ya kamata su ce. In yau muka fara haɗuwa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Action Hausa TV, to ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa wacce za ta sanar da ku daga zarar mun ɗora shirye-shiryenmu.